Auren bazata na Mai Bakin Kiss ya razana 'yan balaja'un TikTok. An bankaɗo bidiyon Warkal da 'yar DIG a wajen cin abinci. A halin yanzu fa abubuwa na ta kankama bayan ganin yadda auren bazata na Khadija Mai Bakin Kiss ya ɓaro ruwa. A halin yanzu dai wannan auren bazata na Mai Bakin Kiss fa ya tayar da ƙura, inda mutane da dama ke ta yin alawadai, wasu kuma ke ta mata fatan alheri. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta yi ƙoƙari, duk da 'yan balaja'un TikTok ba su so hakan ba, sun so ta ci gaba da gantali titi har ta ƙare a haka. To amma sai gashi Allah mata luɗufi inda ta shige daga ciki. To kun san dai dama Khadija Mai Bakin Kiss ba wai baki take da shi na yin shiru ba. To a halin yanzu fa ta yi wa 'yan balaja'u raddi mai zafi. Za mu kawo muku faifan bidiyon, daga nan kuma za mu kawo muku yadda aka bankaɗo wani bidiyon Warkal, inda su abokanansa su ne suke wannan bidiyo, inda aka gan shi da 'yar gidan DIG, wanda ake raɗe raɗin cewa 'yar gidan DIG ce, wanda a wajen cin abinci dai hakan ne ta faru, inda ɗan baban Gawuna yana ɗaya daga cikin wanda ya yi saka aka yi wannan bidiyo.
Warkal ya karɓi namban wayanta. Mun karɓi, mun gaji da zuwa cin abincin nan, wallahi ya ishe mu. Kullum mu ne restaurants, daga wannan restaurant sai wancan restaurant sun kun ga mu. Allah ya sa ya samu ya karɓi namban wayanta. Mu samu mai dafa mana abinci. To ciyaman dai yayi baƙo. A'a, ban gane ba dai. Ciyaman fa ina ga yarinyar nan fa ta sace min zuciya. Ciyaman, ya dai kamar wannan bai ta sace maka zuciya ne. Gwale nan INEC office ne? Eh, okay. Okay, na gane, ta zo casting board. Eh, ta zo casting board. Eh, gaskiya tunda nan INEC office ne. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki baiwa Allah, kin ji Balarabiya, ki taimaka ki aure shi wallahi. Wallahi bazawari ne, ya rasa miji. Ya kasa auruwa wallahi.
Allah ya muka ce mata. Kina da kati kuma mun ganta ita kaɗai ko? Mun ganta ita kaɗai. Sai muka zo a gaisa.
Tunda ita ce chairman na INEC, Tinubu ya naɗa sabuwar chairman na INEC. Eh.
Ya fatan tuka tukan.
Allah dai ya kama ka.
A'a, to alhamdulillah, haka ta kankama.
Ba wani maganan Gwale, kai kan ku canza mun topic.
Yan Gwale kuna cikin alheri.
Eh, kan ku canza mun topic. Yawwa. Ki taimaka ki aure bawan Allah, wallahi bazawari ne. Kuma wallahi fresh bazawari ne fa, bai daɗe ba. Wallahi sakin wawa ne.
Bayan nazari da tura 'yan leƙen asiri ne ma na ƙwalli ƙwaƙwan masu satar ɗaukan bidiyo, yau sun ɗauko min Warkal. Gashi a hannunsa, za ku gani in ka duba wannan bidiyo, za ku ga hannunsa cike da pizza. Gashi kuma ya raka wata zuwa mota, ya buɗe mata ƙofa kuma ta shiga. Na san kowa zai san wanne kanu, wanne tudu, wanne gangare aka gangara aka zo. Matarsa ce? A'a, al'umma sun san cewa da dima sun riga sun yi hannun riga da matarsa bisa zargi na sata akuyoyi da ta masa. Da kuma kai wannan jama'a, dawo magana ta gaskiya. A wannan baiwar Allah da kuke kallo, Warkal ya raka ta. 'Yan leƙen asiri na da suka samu damar rattaba masa wannan bidiyo suka nasharo min shi, sun tabbatar min da cewa Warkal kyarkyara iki ya bi kadi ne. A halin da ake ciki yanzu, magana ta yi nisa, Warkal aure ya taho gadan-gadan zai aure. Abin da suka gaya min, sai suka ɗan yi bidiyo wanda yake wayannan mutane biyun da Dr. Nasir da waye ne sauran abokansa da suka raka shi, musu suke cewa wannan yarinyar 'yar gidan DPO ce ko kuma 'yar gidan IG ce, sakamako na duba da wannan plate number da take jikin motar ta. In kuka kula, za ku ga plate number ce wacce take da jibi da babban ɗan sanda. Wannan police number ce, sai wanda yake da jibi da harkar 'yan sanda shine yake da ta'ammali da wannan, ko kuma babban ɗan sanda. To Warkal, ka sani, in Allah ya tabbatar da wannan al'amari, wannan yarinya ta samu ta aure ka, ya zama dole ka yi biyayya, domin yarinya ce wacce za ta riƙe ka, ta riƙe 'yarka. Ya zama dole ka zauna a gidan aure ka yi biyayya. Yi na yi, bari na bari ta raba ka da kowa. Ka tsaya ka bi yarinyar nan sau da ƙafa, ta rufa maka asiri, ta rufa wa 'yarka. Domin babu ta yadda za a ka zo ka kalle mu ita wannan yarinyar daga bisani ka ce ita ma ko iyayenta sun satan maka rago. Billahi lazi ba za mu yarda da wannan ba. Ko ka zo ka kalle mu ka ce ka riƙe iyayenta na wata 3. Saboda haka za a yi aure, to Warkal, zama fa ya kama ka. Babu gudu ba ja da baya, dole in aka yi wannan aure dole ka zauna. Saboda haka jama'a, ku saka Warkal a cikin addu'a. Yanzu halin da ake ciki, ya ɗauko 'yar gidan IG bisa labarai da nake samu ta ƙarƙashin ƙasa cewa zai aura. Warkal, ka sani, mentality da consequence na gidan ɗan sanda ba na gidan soja ba ne. Mu da muka yi aikin nan muka bashi, mu muka san me ake kira wato ainihin tarbiyyar gidan ɗan sanda, ba tarbiyyar gidan soja ba ce. Duk tsalla tsallaka.
Idan yarinyar nan ta aure ka, dole ka zauna. Yau zama daram mai naƙuda.
Ana ga bije.
Yanzu kamar wanda ya ganta na na kawo maka kuɗi da ko na sha ku zo ka tafiya. A zo mana, zo ka, zo ka, zo ka, zo ka. Allah ya sa ka zauna.
Siyasa ne, neman ƙuri'a nake.
Allah ya sa ka zauna. Ko ba ƙuri'a ba. Za ka ga ƙuri'a. Kai. Ka ga da mun. Kai, yar gidan DPO ce ba.
Wa ga ma in ji uban wa? Ai gidan ID ce.
Lallai wa kala ka ci ubanka wallahi.
Ba gani ba, ai gidan ID ce.
Wallahi ya taɓa wannan uban shi zai ci wallahi. Kwana zai ci. Zo kari. Zo sari.
Kai mata godiya ranar zaɓe dai.
A'a, hajiya dan Allah kiya uban zauna. Wallahi zauna. Zauna. Kuma ka sha wahala fa.
Kuma ga da ganin ta. Wannan ba ta satira.
Wallahi ba ta satira.
Ba ta satira ce gaskiya.
To Allah ya kiyaye ya.
Zo zo ka kaga. Ai, yar gidan IG ce fa, yar gidan DPO ce.
Wa ga ma in ji uban wa? Ai gidan ID ce da.
Wannan uban ka zaka ci fa.
Ina ta bare ba.
Wallahi.
Ai a fara fa kai ba.
Gaskiya ne.
Rago ba ka sata.
Ni na gaya maka ba hankali.
Rago ba ka sata.
Gani alama ba ta satira.
A wannan ba ta da rago.
Ai gidan masu
Ba Alaji yarinyar ba kamar burin aini.
Dan Allah dan Annabi, duk irin iskancin da kike da jin daɗin bariki da kike da jin daɗin abin da kike, ki yanke ki auren sunna. Wallahi wallahi aure yana da daɗi, ni'ima ce ta Ubangiji. Ban taɓa jin ran da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin jiya da daddare. Ban taɓa jin ran da na shiga farin ciki mara yankewa ba irin yau da safe da na tashi a gidan mijina. Akwai masu cewa wallahi ba zan shekara ba sai na fito. Alfarman manzan Allah, alfarman aure da sunna, alfarman Rasulullahi, ni da fitowa har abada. Ya Ubangiji Allah, ka haƙurƙurtar da ni a ɗakina. Ubangiji, ka ga zuciyata da zuciya ɗaya ne aure. Allah, ka gani duk wani abu da nake na shagaltar rayuwa na yanke shi ne auren sunna. To ya Ubangiji, yadda ne wannan auren zuciya ɗaya, ban bi dukiya ba, na bi soyayya, na bi ƙauna da nake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce mu raya sunnarsa. To ya Ubangiji Allah, da mijina yake da rufin asiri daidai gwargwadon iko. Ubangiji Allah, kaga mijina yana da sana'a mustada'atin daidai gwargwado. Allah, ka buɗa mai, ka bunƙasa mai, ka bani ikon da zan haƙurci da shi in zauna da shi a ƙarshen rayuwata. Masu cewa wai Khadija ba za ki shekara ba za ki fito, to alfarman manzon Allah sai na mutu ya ku fito da gawata. Kuma masu zagi na har abada ba zan rama ba. Allah ya shirya ku, ya gane da ku ya da ya ganar da ni. Ubangiji, ka shirya ni, ka shirya kulle musulmi. Allah, ka ban zuri'a mai amfani. Duk abin da ne da kuke cewa wai nan gaban ƴaƴana sun taso ku ɗauko ku nuna musu, ba komai. Amma ba ni da bidiyo tsirara wanda zai dame ni ya dami ƴaƴana. Raye-raye ne da zage-zage, kuma na tuba wa Ubangiji Allah ne wa laifi, kuma na tuban mai mutane, kuma na ce wanda ne abin da bai dace ba ya yi haƙuri. To ku a nan masha Allah, ni ce dai taku amarya Mr. Uzi Uzairu, dan mutanen Katsina. Kashe ban san komai ba a duniya, mijina ya so ni, kuma na kai ga na kai wannan shekarun, shekara ta duka 27 a duniya. Mijina yana da shekara 30 cif. Har ta kai ga ya aure ni, na aure shi, mun zo mun yi auren sunna, sunnan ma'aiki, mu raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ni yar sunna ce, ban guji sunna ba. To Allah alhamdulillah, Allah kai mu uwa kai mu uba. Na ga wasu a comment section suna cewa wai kujerunki one seater ne and two seater. To wannan kujeru da kuke gani three seater ce and three seater and one one seater. Ba wai ba an daina yayin wannan. Kuma kujeru na yan waje ne, daga waje na orders aka kawo mini. Ku duba tsab a media masu ɗora manyan kujeru, kun taɓa ganin irin wannan? Ku duba kafarta da kyau, ku duba amaryar ciki. Ni kaina daga waje mijina ya oda ta. Allah alhamdulillah, kai ina ta godiya ga Allah. To ina masu buƙatar maganin ƙirji, maganin ƙugu da maganin sanyi da sauransu. Mai so ga lamba ta nan akan account, ka zo ka ɗauka kai magana a WhatsApp. Akwai wanda sun sai magani na kan biki, ku zo ku anshi kayayyakin ku. Na gama ruruma. Ka turan tela na gani ne confirm ka siyi kaya in baka kayanka. To Allah alhamdulillahi, masha Allah, Allah ka bai yan baya, Allah ka bai wanda bai samu ba. Allah ina mai jinjina ga mahaifiyata da ta dage sai ne aure, ta gaji da abin da nake. Wallahi uwata ta karfafan gwiwan aure, kuma mijina ya karfafan gwiwa saboda san da yake mun mai aure mu daina, na daina wannan abubuwan. To ina mai tuba zuwa ga Ubangiji, na gode ma ba abin da ya ce Allah.